Idan kana son ka ci matarka a tsugunne ko matarka ta ci ka a tsugunne, idan kun gama ɗan romance ɗin ku, ɗan soyayyan ku, ɗan wasa da juna, ta shasha ma bura, ka shasha mata juri, ka sha nononta, ka mummurza mata saman nono, kun yi wasa, sha'awar kowa ya tashi, kowa yana jin yana buƙatar ɗan uwansa. Maybe ƙila ma kun ɗan fara cin juna, ka ɗan ci ta a ko tsaye ko yaya ne ko a kwance, sai ka ji kana son ka canja yanayin cin naka, ka canja yadda kake son ci, ko kuma ita tana son ta ci ka a tsugunne. Ga yanda za ku yi. Da farko, idan akan katifa kuke, akan gado ne, za ka kwanta a tsakiyan gado. Idan ka kwanta a tsakiyan gado, sai ka miƙe ƙafanka sosai inda idan ta tsugunna a kanka, abinka ya riga ya tashi samɓal, to ya riga ya tashi sosai. Idan ta abin dama yana tsaye, idan ta tashi za ta hau kanka sai ta tsuguna. Idan ta tsuguna, za ta sa burarka a cikin durinta a tsugunne. Kar ka dinga cewa za ka dinga ɗaga maranka kana cinta kana kwance. A'a, ka kwanta flat, kar ka yi komai. Abin da kawai za ka iya yi shine ka dinga motsa hannuwanka akan nononta, kana wasa da saman nononta, kana murza mata kan nononta, saboda ta dinga jin sabon feeling. Idan kana murza saman nononta nan, abin yana daɗa mata daɗi. Amma kar ka dinga motsa ƙafafunka ka ce za ka yi ɗaga mara ka ce za ka ci ta bayan tana tsugunne a kanka. Ka bar ta ita ta yi abun ta ci ka. Kar ka ce kai kana ƙasa za ka dinga ɗago maranka da ƙarfi ka ce za ka ci ta. A'a, kar ka yi haka, ka kwanta kawai. Yanda ka kwanta, ka dinga wasa da saman nononta, kana murza mata kan nonuwanta, kana tsotsan su, amma daga ƙasan ka flat kana kwance. Ita ne za ta yi aikinta a gurin. In ta hau kanka ta sa burarka a cikin durinta, ita za ta dinga yin ɗan sama ƙasa sama ƙasa, tana jujjuya mararta. In ta so ta juya gefe da gefenka, in ta ga dama kuma ta dinga yi a slow a slow, ko kuma ta yi da ƙarfi da ƙarfi, yanayin yanda take so, yanda kake jin feel ɗin. Idan kana son ta yi da ƙarfi, kaga tana yi slow slow, zaka iya kama ka sa hannunka ka riƙe ɗuwawukanta guda biyu, duka hannu biyu ka riƙe ɗuwawunta, ka dinga ɗaga ta kana yin yanda kake so ta yi ɗin, ya speed ɗin da kake so ta yi da shi, sai ka bar ta. Idan kana wannan, sai ka dinga wasa da nononta in ka sanya ɗuwawun nata. Idan ma zama za ta yi a kanka, in dai a tsugunnan ne kawai take so, to a haka za ta dinga yi. Za ta iya ta yi kamar za ta fito da burarka waje, sai ta sake mayarwa. Ta yi kamar za ta fito da shi kan burar taka, tana ɗan fitowa. Idan ta zo duran ta zo daidai kan bakin burar taka, sai ta sake mayarwa. Ta dinga juyi ɗan, za ta iya juyawa gefe ko ta dinga juyawa, ko kuma ta dinga yi ciki da waje haka da shi. Tana yi, in kana so ta yi da ƙarfi da ƙarfi ma, ita da kanta ma ba sai ka gwada mata ta yi da ƙarfi da ƙarfin ba. Idan tana yi da wasa da wasan nan a hankali a hankali, kana kan murza mata kan nononta, kana wasa da saman nononta, wata sha'awa ce mai ƙarfi za ta sake taso mata, wanda a lokacin ba ka san lokacin da aka ga ta falle tana yi da ƙarfi da ƙarfi ba. Tana yi da ƙarfi da ƙarfi har ta ji. Idan ka ga tana yi kamar za ta kawo, kai kuma baka yi shirin kawa ba, sai kai sauri sai ka murgina ta ƙasa, kai sai ka ci ta, sai ka kwantar da ita. Idan ka kwantar da ita, sai ka sa ƙafafuwanka kamar gwiwanka haka, ka yi goho a katifan, kar ka kwanta a kanta, sai ka dinga cinta a haka iya yadda kake so, a hankali a hankali, ko kuma da ƙarfi da ƙarfi, yadda dukanku za ku kawo a tare a lokaci guda. Amma lokacin da take kanka, kar ka ce za ka dinga motsa mararka da jikinka ka ce wai kai za ka ci ta kana daga ƙasan nan, ba zai mata daɗi ba wannan. Kawai ka bar ta ta yi nata sha'anin a saman naka. Idan ta gama, ka ji Lallai za ta kawo, kai kuma baka shirya kawowa ba, sai ka juya ta, sai ka yi irin naka cin. Kana cin ta ko da ƙarfi ko da hankali, duk yadda kake so. Amma kar ka yi irin cin da zaka je ka cutar da ita, ka ji mata ciwo ko kuma kai ka ji ciwo. Ka san ko maza su ma sukan iya jin ciwo, musamman idan durin matarsu da akwai gashi bata aske ba, duk da wasu mazan an ce ba sa son matansu su aske gashin durinsu. To ko da ba za ta mace ba za ta aske gashin durin ta duka ba, sai ta ɗan rage shi inda ba zai cutar ba, sannan inda ba zai riƙe mata datti ba, ba kuma zai riƙe wani hamami ko wannan ba, ba zai kuma cutar da mijinta ya yayyanka sa ba. To a haka kana cinta kana wasa da ita har Allah zai sa dukan ku gamsu a lokaci guda. Na gode.